Aurar da ita ga mai tsoron Allah. Saboda manzon Allah ya ce, idza ja'akum man tardawna khulquhu wa dinahu fazawwiju. Idan mai addini ya zo muku, kun yarda da addininsa da ɗabi'arsa, halinsa, ku aurar mishi da yarku. Illan taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi haka ba, za a samu fitina da barna a bayan ƙasa. To yanzu ba ma kai ka zo nema ba, mu ne muka je muke neman mai tsoron Allah mu ɗauko. Kuma manzo Allah ya ce, ya mace in an zo neman, in za ka nemi auren ya mace, fa alaika bi zati din, ka nemo mai addini. Yau ga sarki shi ke neman mai addini, ya nuna ya bawa yarsa tarbiyya na addini. Wannan bawan Allah shi da ya shiru bai ce komai ba. To tun da kai aka samu yanzu ba zai yi ka aure yar sarki ba sai an maka sarauta. Yanzu an naɗa ka ɗan wani abu ko ɗan madami ko ɗan wane ne ko ɗan wane ne ko da ake naɗawa. Aka yi mishi naɗi kuma aka ɗaura aure. Ya tashi cikin murna da farin ciki. Aka ce kuma ga wani gida an baka, ga sarauta an bashi, ga amarya an kawo mishi. Amarya tana shigowa sai fashe da kuka. Ya ƙara godiya wa Allah. Ya sunkuya da kansa ya ce, ya Allah, sallan da na yi ba don kai ba, don tsira da raina, yau sallar ce ta bani irin wannan martaba. To ya Allah, na tuba, daga yau ban ƙara saba maka. Na tuba, na tuba, na tuba, ka min komai ya Allah, ka rufa min asiri, ka girmama ni. Sallah na yi don tsoro in tsira da raina, sata na fito, yau gashi nan ta bani. Kenan sallan da aka yi don Allah, yaya za a samu martaba kenan? Wanda ma aka yi ba don Allah ba, ga abin da ya faru. Kenan komawa Allah shine ka tsaya ka bauta wa Allah da gaskiya. Wannan yayi kama da wani kissa na biyu da nake baku. Wani bawan Allah shi kuma ya taso sai ya zo wurin sarkin garinsu, shi kuma ya zo roƙo, sai ya samu sarki na sallah, sai ya tsaya, ya ga sarki ya yi dogon sujada, sarki bai ɗago ba, sai ya juya ya ce, ya Allah, yanzu na gane sarki ma ya koma zuwa gare ka, bukatarsa kai yake neman ka biya mishi, ni ko na ɗauko bukatata na kawo sarki. To ya Allah, na tuba, daga yau ni ma ba ni ƙara roƙon kowa sai kai Allah. Don haka na rabu da sarki, na koma gida, zan kama bautanka, ban ƙara roƙon wani ɗan adam. Sai juya sai koma yana istighfari. Yana komawa sai hau yin sallah, yayi alwala, ya tashi yana nafilfili. Sarki kuma ya idar da sallarsa. Yana idarwa sai sarki ya ce wa fadawa, na ga alamar kaman wani ya shigo, wane ne? Sai aka ce wane ne, kowa ya san shi. To da ya shigo me ya ce? Suka ce mai martaba bai ce komai ba, bai ce komai, bai ce komai ba. Haka ya juya ya koma ya ce i haka yi. Mai martaba ya ce to watakila wata buƙata ce ta kawo shi, amma yana kunya bai faɗa ba ya koma. A buɗe baitul mali, a ɗauko dinari da dirhami, dukiya mai yawa, ku kai mishi. Ba ya koma wa Allah ba? Ba ya tuba ba? To ga aikin Allah. Ana ɗaukan wannan kuɗin ana kai mishi, sai aka same shi ma yana sallah. Suka jira sai da idar da sallah. Yana idar da sallah sai suka ce mai martaba ne ya aiko mu. Ya ce to me ya ce? Ya ce ga wannan jakan mu kawo maka. Yana buɗewa sai ya ga dirhami da dinari, kuɗi ne mai yawa. Sai ya ce ya kufa dawa, ba mai martaba ba ne ya bani, Allah ne ya bani. Na gane cewa na koma wa Allah, Allah ya biya min buƙata, bari in sujada godiya. Sai ya sujada shukur. Daga nan ya ce bai ƙara komawa wani ba sai Allah. Kai ma komawa Allah. Allah da ya wancan yana nan. Shi ne yas'aluhu man fi samawati.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Saboda haka duk wanda ke sama ko ƙasa ba wanda yake roƙo sai Allah. Mu koma wa Allah madaukakin sarki, mu roƙe shi. In mun roƙe shi, Allah zai biya mana buƙata. Shi yasa masallatai wuri ne da ake raya su da ibada da bautan Allah madaukakin sarki. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya nuna mana isharar wasu masallatai guda uku masu daraja wanda jiya mun yi magana akan su. La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a daura kaya A tashi don neman ziyaran kai wani masallaci sai dai wayannan masallatai guda uku. Malamai sun yi ta muhawara. Shikenan ba za ka yi wani tafiya ba sai wayannan masallatai? A'a, kana iya tafiya na neman ilimi, kana iya tafiya na neman kasuwanci, kana iya tafiya na gani da ido don ƙarin imani da tsoron Allah. Ba ga Annabi Musa ba, ya yi tafiyar neman ilimi, da ya samu Hadir ya ce hal attabi'uka ala
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا.
Da ya samu Hadir ya ce ko shin zan bi ka mu yi tafiyar neman ilimi, ka ƙara min ilimi, kaga tafiya ce. Sai ya ce ƙala innaka lan tastati'a.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala innaka lan tastati'a ma iya sabra. Kai ba za ka iya hakurin tafiyar nan tare da ni ba, saboda ina da sharadi, karatu na karatu ne ba tambaya, ni ina kan wani ilimin da kai baka kansa. In na yi wani magana ko in na yi wani abu za ka ga kamar barna na yi, alhalin ni ko na san ba barna na yi ba, kai kuma a wurinka a zahiri barna ce. Hadir ya ce duk da haka, Annabi Musa ya ce duk da haka zan yi haƙuri, ba zan yi tambayan ba, zan bi ka. Sai ce to sharaɗi na
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
Ba za ka iya haƙuri ba abinda baka da ilimi akai, in ka gani barna ce za ka ɗauka akai.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Ya ce zan yi haƙuri, za ka same ni mai ɗa'a mai biyayya, ba zan saba umarninka ba. Kenan kaga wannan tafiya ce ta neman ilimi, ya halatta ka tashi ka je neman ilimi. Ba ma wannan ba, ya halatta kuma ka je kasuwanci. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم.
Sai yaya?
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Sai ce
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Sannan Sai ce me?
فاقرؤوا ما تيسر منه.
Kenan wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Waɗansu suna neman ilimi, waɗansu kuma suna tafiya neman kasuwanci, a nemo abin da za a ci. Saboda haka shi ma tafiya ne da Allah ya yarda da shi. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Sai yaya?
وإليه النشور.
Saboda haka sai tafiya irin wannan tafiya ne na neman ainihin wato arziki. Akwai tafiya kuma don gani da ido, don ka ƙara tsoron Allah. Qul siru fil ardi fanzuru.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق.
Yawa.
ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
Sannan Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Wa bil layl.
وبالليل.
Sannan
أفلا تعقلون.
Afala tubsirun. Saboda haka sai kenan
أفلا تبصرون.
Kenan kaga ai kuna tafiya cikin dare da rana, kuna ganin abin da Allah ya na halaka wasu al'ummomi waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wataala. Don haka sai kenan kaga duk irin wannan tafiya ce. Amma tafiya don neman lada, ka je wani masallaci ka tashi daga nan ka ce ga irin adadin lada na za a baka, sai wanda manzon Allah ya bayani. Masallacin Kaaba lada nawa? 100,000. Masallacin manzon Allah lada 1,000. Masallacin Baitul Maqdis wasu malamai suna ce lada 500, wanda akwai saɓani akan wannan. Saboda haka sai kenan wayannan masallatai suna da kima. Shi yasa masallacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wasu maluma suna cewa to shin ya halatta ka yi tafiyan don ziyarar masallacin ne ko don ziyarar kabarin manzon Allah? Abinda mafi rinjayen maluma suka tafi shine ka ziyarci masallacin, daga nan kuma ziyartar kabarin manzon Allah ya wajaba kanka. In ka shiga Madina, ai dama manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, masallacinsa Wato gidansa na dab da masallacin, da gidan da masallaci ya girma shine masallacin ya koma ya zamanto wato kamar cikin gidan manzon Allah. Kuma har yanzu in ka je ka shiga masallacin zaka ga waɗansu katanga da waɗansu karafuna da aka yi, babu wanda ke isa zuwa ga kabarin manzon Allah. An kewaye wurin. Ko Aisha matan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, lokacin da take raye an binne manzon Allah ne a ɗakinta. Daga baya sayyidina Abubakar da ya rasu aka binne shi kusa da manzon Allah a ɗakinta. Ta ce sauran abin da ya rage na wurin, ita ma 'yan rayuwarta ya zo ƙarshe, a binne ta kusa da mijinta da mahaifinta. To sai Sayyidina Umar aka soke shi a masallaci, ya gane ba zai rayu ba, ya ce ku je ku roƙa min matan manzon Allah Aisha ta min arziki, in rayuwa na ya zo ƙarshe a sanya ne kusa da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kusa da sayyidina Abubakar. Ana roƙon Aisha ta ce ba za ka roƙe ni wani abu in ki ba, kai Amirul Mu'minin, na amince. Lokacin da rayuwar sai kawo ƙarshe aka ɗauko Sayyidina Umar aka kawo shi wannan wuri. Aisha matan manzon Allah ta ce lokacin da manzon Allah ke aka binne shi a ɗakinta, mahaifinta na ɗaki, takan zauna a cikin ɗakin ba ta lullubi. Amma daga ran da aka binne Sayyidina Umar, an binne gawansa ne, amma Aisha ta ce daga ranar bata ƙara zama ba sai ta yi lullubi, saboda kabarin wanda ba mahaifinta ba na ɗakinta. Kuma daga ƙarshe Aisha matan manzon Allah ba nan aka binne ta ba, a Baqiya aka binne ta. Amma wannan ɗaki na inda aka binne kabarin manzon Allah, lokacin da masallaci aka extension, akwai zamanin Walid, wato ya kasance an ƙara extension na masallaci, sai gidan manzon Allah gaba ɗaya ce a ce iyalan manzon Allah babu wanda ya rage kusan a lokacin, amma su wane ne dangi, in akwai wani abu da za a sa ya ba da shi na kuɗi don a rusa sauran gidan gaba ɗaya, ya zama an bar ɗakin Aisha kawai saboda a bashi kariya. Saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi wani addu'a, yace Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad. Ya Allah, kar ka sanya kabari na ya zamanto wuri da ake bautansa. Manzo Allah ya ce kafin ya bar duniya sai da ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara don sun riki kaburburan annabawansu ya zamanto wurin bauta. Ya Allah, ina roƙonka kar ka sanya kabari na ya zamanto wani gunki da za a bautawa. Shi yasa Allah ya sanya tsaron wannan ƙasa ta Saudi Arabia, ya sanya shi akan ahlus sunna tun daga farko, waɗanda suke tsaye don su ga cewa sun yi irin abin da Allah ya ce a yi dangane da kare martaba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kare kabarinsa, karewa har zuwa wannan lokaci. Shi yasa wani sufi a Najeriya ya ce ai akwai hikima da Allah madaukakin sarki ya sanya wato tsaron ƙasar Saudiya a hannun ahlus sunna. Yace da a hannun sufa ya kasa, yaya ake fama da kaburburan waliyya ana karɓan kuɗi, yayin aka ce ma kabarin annabi ne, Allah kaɗai ya san abin da za a karɓa. Saboda haka sai kenan kaga kabarin manzon Allah hatta ziyararsa yadda zaka ziyarce shi ba a yadda ka tsaya a gaban kabarin manzon Allah ka sa hannunka irin yadda kake tsayuwar sallah haka ba, ba a yi. Sallah ne kawai zaka tsaya ka sanya hannunka na dama akan hagu, amma in ka tsaya a kabarin manzon Allah ka fuskance shi ne ka yi sallama, assalamu alayka ya rasulullah, ya sallama ga manzon Allah. Akan kabarin manzon Allah zaka ga an rubuta ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول.
Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga saututtukan ku sama da sautin manzon Allah. Annabi yana raye ba a wannan, haka ma baya raye ba a haka. Duk wanda ya je kabarin manzon Allah ya zo ya sallama, manzon Allah ya ce za a mai min da raina in an samu ya sallama. Kai kuma duk inda kake a duniya yi wa annabi salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kana yi Allah ya wakilta mala'ikun da suke ɗauka su kai wa manzon Allah. Wanda ko ya je ziyara to ya tsaya ya sallama wa manzon Allah. Wani bawan Allah Abu Huraira ya gan shi ya yi jime-jime, ya fito ya yi zufa daga dutsen Turisi.
Ya ce ina ka fito? Ya ce na je wani dutse ne da Allah ya magana da Annabi Musa. Ya ce wa ce ka je? Me kai ka wurin? In tattaki kake don neman lada, ba a neman lada sai abin da Allah ya ce a yi. Kenan duk abin da za ka yi ka nemi lada, ka yi yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya ce. Wani bawan Allah ya ga wani bawan Allah a jikin kabarin manzon Allah ya fito da fefa yana karantawa, wane dan wane daga garinmu ya ce assalamu alaika ya rasulullah, wane ya ce assalamu alaika, wane ya ce assalamu alaika. Sai ce bawan Allah daga ina kake? Ya ce ni ne daga Maghrib. Ya ce ga yawa wa'ancan da suka aiko ka su yi kawa Annabi salati, Allah ya sanya mala'iku suna ɗaukowa, kai da ka zo yi mishi sallama ka ce assalamu alaika ya rasulullah. Ya koya mishi yadda ake yi a sunnance. Saboda haka sai kenan manzon Allah ya ce tsakanin gidansa zuwa mimbarinsa rauda min riyadil janna. In ka samu dama kai nafila a rauda, duk akwai wannan wuri da daraja. Amma kabarin manzon Allah an tsare shi, shi yasa tun zamanin Wali aka zamanto an ƙara kewaye shi, an kewaye shi, an rusa duk gidajen, aka bar ɗakin kawai, babu wanda isa tun daga wancan zamani wani ya ce maka ya iya isa zuwa wannan kabari, babu shi. An yi kariya a masallacin, saboda masallacin extension an sanya wasu karafuna da yake nuna ba alƙibla ba ne, ba a sallama a wurin, sai dai ka zo ka yi ziyara. In ka zo ka yi wa annabi sallama, in ka koma gefe ka yi wa sayyidina Abubakar sallama, in ka koma gefe ka yi wa Sayyidina Umar sallama. Daga nan shikenan ba a ce ka daga hannu ka roƙe su ba. Ba ka ce ya Rasulullah a garinmu akwai wani gaba yake da ni, ya Rasulullah ka shiga tsakanin da shi. A'a, ba wannan. Allah kaɗai ake yi wa wannan. Wai wannan cewa to ai ana roƙon annabi don Allah ya ce menene akwai wani aya na Alƙur'ani, ina tsammanin suratul Nisa'i, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Wai Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, me yasa yayin da suka zalunci kansu su mutane ja'uka su zo wurinka, kaga a zo wurin annabi kenan ko da a cikin kabarinsa. Ai ana magana ne lokacin da annabi ya kiraye. Ba Allah ya ce wa'lamu anna fikum rasulullah.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Law yudiukum walakin Allah sannan ya suke Allah ya ce wa'lamu ku sani anna fikum rasulullah, cikin ku akwai manzon Allah yana raye tare da ku. In kun samu damuwa za ku je gare shi. Saboda haka walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, menene ya same su da dai a ce sun zalunci kawunansu, sun yi abin da ba daidai ba, suka zo gare ka lokacin da annabi ya kiraye, suka nemi annabi ya gafarta, suka nemi ya nema musu Allah ya gafarta musu, sun yi wani laifi ko sun yi kaza ko damuwa, sai manzon Allah ya musu addu'a, babu laifi. Amma yadda zaka gane da manzon Allah baya raye, da aka yi fari a garin Madina, ruwan sama ya ɗauke, an rasa yadda za a yi. Zamanin Sayyidina Umar, ai ba a je kabarin annabi a ce ya Rasulullah ga jama'a ka suna cikin wani hali, a je kabarin a ce ya Rasulullah muna roƙonka ka roƙa mana Allah a yi ruwan sama, ba haka aka yi ba. Yanzu an san annabi baya raye, kuma an san cewa in ka tsaya a kabarinsa kai sallama zai Allah zai mai mishi rai ya ansa maka, amma babu inda Allah ya ce kuma a roƙe shi wata buƙata, babu shi. Dole mu gane wannan. Shi yasa da aka fitar roƙon ruwan sama, manzon Allah Sayyidina Umar a lokacin ya ce ina Abbas baffan manzon Allah, kana nan tashi ka roƙa mana Allah. Ya Allah ga baffan manzon Allah a cikin mu yana raye, muna kamun kafa da kasancewansa a ciki, muna tawassuli da baffan manzon Allah yayi mana addu'a. Ya halatta a yi tawassuli da mutanen kirki da ake kyauta musu zato don su yi addu'a saboda neman wata biyan buƙata, ya halatta. Saboda haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki ya nuna mana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba shi ake roƙo ba, Allah ake roƙo.
In ka gama ziyarar kabarin manzon Allah, sai ka ainihin wato fita ka je kuma zuwa Baqiya. Daga nan akwai sauran masallatai kamar masallacin Quba wanda muka bayani a kansa jiya, shi ne wuri da manzon Allah ya shar'anta cewa za a ziyarce shi cikin masallatai. Wani kiblatai ba a zuwa wannan ziyara, sai dai in ka je yawon shaƙatawa ko ta anguwar aka ce ga wannan masallaci ga tarihinsa, babu laifi ka gani. Wasu masallatai guda bakwai, wasu wurare da aka yi Kandak, aka yi yaƙin Ahzab a Madina, ka je ka zaga, ba a shar'anta maka ba. Wurin da aka shar'anta, ka je Uhud, ka je Quba, ka je Baqiya, wa'annan sai masallacin manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi da ziyarar kabarin manzon Allah. In kai wannan, ka yi ziyarci wurare na sunna da manzon Allah ya bayani a ziyarce su a Madina. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sai Allah ya ce mai gaba Allah ramma.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Kaga Allah madaukakin sarki sai ya ce wato wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Ai wa annahu lamma qama Muhammadun sallallahu alaihi wasallama yad'u Allah, lokacin da manzon Allah ya tashi yana kiran Allah, yana bautan Allah kenan, kadal jinnu yakununa alaihi jama'atin yatarakamu ba'daha ala ba'd. Aljanu sun kusa su zamanto kamar shirki akan manzon Allah kenan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan. Lokacin da suke yawo neman duniya, me ya faru ne? Ba sa jin labarin sama, sai gashi sun samu manzon Allah a batnun nakhl yana karatun Alkur'ani mai girma. Kadu yakununa alaihi labada, sun kusa su zamanto shirgi ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kaga wa annahu lamma qama Abdullahi wa atlaqa alaihi wasf al-ubudiyya. Nan Allah yana magana ne akan bawansa, sai aka yi itlaqin kiransa a matsayin bawa. Qama Abdullahi fi maqamin du'a wal ibada, wurin tsayawa akan maganan addu'a da ibada, wa huwa min a'zamil maqamat, shine mafi girman ainihin wato makami a wurin manzon Allah. Walam yaqul wa annahu lamma qama rasulullah, Allah bai ce lokacin da manzon Allah ya tsaya ba, ko kuma nabiyullah, lokacin da ainihin wato annabin Allah ya du'uhu yake kiran Allah. A'a, sai Allah ya kira shi a matsayin Abdullahi. Mafi sunan da zaka kira manzon Allah ya ji daɗi shine ka ce mishi Abdullahi, bawan Allah. Allah ma ya ce subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Saboda haka Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafi dare da wa bawansa, bawan Allah Abdullahi. Har yanzu ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Kaga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi Alkitab.
الكتاب.
Allah ya magana ga wato bawansa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah ya ce alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah alladhi anzala ala abdihi alkitab, wanda ya saukar da littafin Alqur'ani ga bawansa. Tabarakallazi nazzala alfurqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Kaga tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, Allah ya saukar da alfurqan, Qur'ani kenan, ala abdihi, ga bawansa. Can ma ya ce wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Yaya? Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna musun abin da muka saukar bawan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa'tu bi surati min mithlihi, ku kawo wata sura kamar sa in kuna iyawa. Ku kira ma sauran duk wanda kuke bautawa koma bayan Allah, ku haɗu ku haɗa kai ku zo da kwatankwacin sura irin wannan. Ba za ku iya ba. In kuna da gaskiya ba ku iya ba. Wa in lam taf'alu falan taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
In Dai ba ku iya yanzu ba, har abada ba ku iya kawo ba. Saboda haka sai kenan kaga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Sai ce me?
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Kala a wannan kira'a naka kala, a wani kira'a kuma qul ko ai Abu Ja'far da Hamza su suka karanta da ainihin wato alif ɗin nan qala. Saboda haka sauran kuma albaqun sun karanta da ainihin wato kala kamar da kake karantawa. Sun karanta wancan da qul kenan da Abu Hamza, Abu Ja'far da Hamza da Asim. Wannan layin ka ne al-Rama, dama kai ne sarki qira'at. Saboda haka Allah madaukakin sarki wato kenan da a matsayin kamar ainihin wato qul umurni ne, su kuma kala ya zama to kamar kabar ne a wurin ainihin wato ba da labari. Don haka Allah madaukakin sarki ce qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Qul ya Muhammad, gaya musu, innama ad'u rabbi, cewa ina kiran Ubangiji na ne wahdahu shi kadai, wala ushriku bihi ahada, bazan hada shi da kowa ba wurin bauta mishi, shi kadai ya kamata in bauta mishi, wato min kalki cikin halittarsa, babu wani wanda zan bautawa tare da Allah. Allah madaukakin sarki ya umarci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tsarkake shi ya bauta min shi kadai, saboda Allah madaukakin sarki ya aiko shi a matsayin manzo, kada ya ya shirka da shi. Shi yasa Alqur'ani ya ce la in asharakta, Allah qul uhi
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
yaya Sai da Allah ya gaya wa manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, walaqad uhiya ilayka, haqiqa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, an yi wa waɗanda suke gabaninka, la in asharakta, wallahi in kai shirka, la yahbatanna
ليحبطن عملك
Allah ya ce za mu watsar da ayyukanka gaba ɗaya mu lalata shi,
ولتكونن من الخاسرين.
kuma za a kasance cikin masu asara. Dubi manzon Allah aka ce in yi shirka, ba shi kadai ba, annabawan nan magabata da suka gabaci manzon Allah su ma sai da Allah ya musu gargaɗi akan shirka. Me Allah yake ce musu?
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walau asharaku, da za su yi shirka wa Allah, da mun lalata aikin su gaba ɗaya, aikin su da ya lalace. Ai ba mu ji su ba, su wane ne annabawan?
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
To ga Annabi Ibrahim ya fito. Sai yaya? To ka san mu zuwa kansu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Ga suna. Kuna jin su ko? Annabi Nuhu. To Annabi Dauda. Annabi Sulaiman. Ga suna. Sai Allah ya ce to ina Zakariya?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Sai Allah ya ce me? Da saura.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا
Nusa waluta. Sai wa?
وكلا فضلنا على العالمين.
Ba su kadai ba.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Sai Allah ya ce me Allah ya musu?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
To ka zo. To idan Allah ya gaya wa'annan annabawa da aka ambato, kun ji su. Allah ya ce in suka haɗu suka yi shirka wa Allah, duk Allah zai ɓata aikinsu. Allah ya gaya wa shugaban annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa in ya yi shirka Allah zai ɓata aikinsa. To yaya mu? Wajibi ne mu ji tsoron shirka. Shirka, duk wanda ya mutu yana shirka ko yana kalmar shahada, in dai ya mutu yana shirka, ya rusa kalmar shahadarsa. Tun a duniya ya bar kalmar shahadarsa.
Duk wanda ya mutu yana shirka, alarama Allah ya ce aljanna haramun ce gare shi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Duk wanda ya shirka da Allah, Allah madaukakin sarki ya ce an haramta min shiga aljanna, makomarsa wuta. Allah ka kiyashe mu. Shi yasa wajibi ne ka ji tsoron Allah. Duk wanda ya damfare ka imani, ya raba ka da imaninka, to ya maka mummunan damfara har lahira. Wanda ya cuce ka dukiya, ya ci mutuncinka, ya zage ka, ya ɓata ka, to wannan bai cuce ka ba, domin a lahira sallansa da azuminsa za a ɗauka biya ka. Amma idan ya damfare ka, ya haɗa ka da wani Allah, ka koma kana bautan wani Allah, to a lahira da me za a biya? Da kai da shi gaba ɗaya sai a ce sai wuta. Ƙarshe tsine wa juna za ku yi kawai. Kuma suna cikin wanda in an shiga wuta har abada. Amma akwai laifin da in kai wa Allah ba shirka ba ne. Kana sallah ka mutu kana zina, kana sallah ka mutu kana shan ƙwaya, kana sallah ka mutu kana shan giya, kana sallah kana caca, kana sallah kana zalunci, kana sallah kana waɗansu abubuwa da irin wannan, to nan ba a yanke maka hukunci, sai ya ce lamarinka na wurin Allah, in ya ga dama ya gafarta maka. Shi ne wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta wanda ya ga dama, sai ya ce al'amarinka na wurin Allah. Amma ka mutu kana kiran aljanu, kana yanka saboda aljani, kana zuwa kai sujada wa kabari, kana roƙon mutumin da ke cikin kabari, kana shirka da Allah, ai shikenan. Ka mutu kana tunanin wani Allah shine ka bashi matsayin Allah, kana bauta mishi, to shikenan naka ya kare. Ka mutu kana shirka da Allah. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ce kul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Sai ya ce me?
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا ضرا ولا رشدا.
Saboda haka ga ya musu ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kul ya Muhammad inni la amliku lakum darran wala naf'a, ba na iya mallakan wani abu na cutarwa balantana mai amfani, wala dalalatan wala sawaban, ba da mallakan batarwa ko shiryarwa, duk Allah ke mallakansa. Saboda haka fa innamal marji'u fi zalika kulluhu ila Allah, al'amarin gaba ɗaya ga Allah ake komawa azza wa jalla. Wa innama ana abdun laysa li min al'amri shay, ni bawa ne ban da komai sai abin da Allah madaukakin sarki ya umarce da ni. Laysa laka min al'amri shay'un kenan. Ala lahu al-khalq wal amr.
ألا له الخلق والأمر.
Saboda haka halitta gaba ɗaya da umarni da komai ba na kowa ba ne, na Allah ne. Don haka mu koma zuwa ga Allah. In mun koma zuwa ga Allah sai Allah madaukakin sarki ya ba mu mafita. Ga ya musu qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Sai ya ce
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Qul ga ya musu la amliku li nafsi naf'an wala darran, ba ni iya mallaka wa kaina amfani ko cutarwa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibi, lastakthartu min alkhair, da na yawaita aikin alkhairi, wama masani su, da wani cuta bai shafe ni ba. In ana illa nadhirun, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi, wa bashirun, mai yin albishir, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke imani. Qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum darran.
قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا.
Gaya musu shin faman yamliku lakum min Allahi shay'an, waye sai mallaka wani abu a wurin ku ga Allah madaukakin sarki? Waye sai karɓe ku in arada bikum darra, in Allah ya nufin cutar da ku, aw arada bikum naf'an, ko kuma Allah ya nufin kawo muku da wani amfani? Akwai wanda ya isa ya hana? Babu. Akwai wanda ya isa ya amfana da ku? Babu, sai Allah din kawai. Saboda haka sai kenan gaya musu Allah kaɗai ke mallakan wannan. Don haka ya ku bayan Allah, wajibi ne mu ƙara kiyayewa, mu ƙara gyarawa, mu ƙara komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu ikon komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Muna addu'a, akwai ɗaya daga cikin maluman hadisi a duniya musulmi wanda yake da ƙasar Masar, Abu Ishaq ko Da Allah madaukakin sarki ya yi mishi rasuwa, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Alhuwaini. Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Ci gaba da kawo tallafi da taimakon marayu, Honorable Commissioner Yaya Jimijin Yawa, commissioner namu da yake zuwa masallaci tare da mu, baya yarda ya hau kan kujera, ya zauna a ƙasa can cikin bayin Allah, ya ba da naira miliyan 1. Saboda haka Allah ya saka mishi da alkhairi. Saboda haka muna addu'a Allah ya madaukakin sarki ya ƙara ba da lada. Akwai tsohon minista na transport, Injiniya Mu'azu Jaji, jiya shi ma ya shiga mana da naira miliyan 2 account ɗin marayu. Allah ya saka da alkhairi. Har yanzu dai account na marayu ana ta samun tallafi gwargwadon hali. Don haka duk wanda suka bayar da kaɗan da mai yawa, duk muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah shi ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya tausaya mana, Allah shi mana albarka baki ɗaya. Allah rama a cika mana da ainihin wato addu'o'i. Allah shi jagora.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Hajiya Mamma, yau na je na gaishe ta, matan Muhammadu Balarabe. Na farko ta ce in gaishe ka.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Na biyu kuma ta ce don Allah a taimake ta, abinci ana nema daga gare ta saboda 'ya'yanta mata duk sun dawo wajen su huɗu, duk sun zama zawarawa. Ita take kulawa da su.
Za a yi mata insha Allah.
ربنا
Yawa, to Allah
Zan aika mata insha Allah.
اجعلنا من الذين تجري
to Allah ya saka da
Masha Allah.
من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم